Da kyau insha Allah.
Yawa. Sunana Sa'id Lafazi, darakta daga Najeriya. Mune wa wannan gari mai albarka godiya ta musamman irin karrama mu da suka yi. Ba abin da za mu cewa Allah sai dai godiya da kuma mutanen garin nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kowa ta sani dai, sunana Don Yarbawa, dan gidan Maman Yabo. Gaskiya mun ji daɗi kuma mun yi farin ciki duba ga manya-manya masu daraja, masu kirki, masu karamci, manya-manyan shugabannin wannan ƙasa ta mu ta albarka, wato Kondifa. Muna ma kowa da kowa fatan alkhairi kuma merci beaucoup.
To, assalamu alaikum jama'a. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Alhamdulillah, na ji daɗi sosai da muka zo muka gabatar da wasa jiya lafiya kalau muka gama. Da farko sunana Adam Ɗorayi. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, musamman manyan bakinmu wanda suka halarci wannan taro. Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. Na gode sosai.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Firdausa Hamisu Abdullahi, wadda aka fi sani da Fili. Ina yau manyan bakinmu barka da zuwa. Mun ji daɗin zuwa garin Difa. Ubangiji Allah ya maida mu gida lafiya, kuma Allah ya maida ku gida lafiya. Godiya muke sosai.
Ina kwana. Allah, ina so a ban dama zan koma Najeriya in faɗa wa mamana ta zo ta haife ni a Difa. Ina so in zama ɗan Difa saboda ni na ji daɗin zaman Difa gaskiya. Nan za ku bar ni ma kawai.
Amma da kisa ba sai sai ko ki kawo wannan, ki kawo mana, ba sai sai a nan. Ki kawo, kar ki kwafsa da Allah.
Wannan yana ɗan ƙara min nutsuwa ne.
Nasuwa, kin gane ba kyau. Tunda kika sai kina so ki zauna a kasan Difa, to ba sai sai a nan.
To, kamar yadda kuka sani, sunana Jamilu Muhammad, wanda aka fi sani da Ɗan Sholi amma a bidiyo. A taƙaice, shaye-shaye bai da kyau. Asali dalilin da ya sa muke yin shi ma saboda mu isar da matsalolin da mutum yake shiga idan ya yi shaye-shaye. So a taƙaice matasanmu, idan kana so ka zama mutum, ka zama na gari, ka amfani al'umma, to kada ka yi shaye-shaye. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sunana Safna Muhammad. Ina miƙa gaisuwa ga baƙinmu wanda suka zo wannan taro. Mun ji daɗi sosai da sosai. Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Yadda suka karrama mu mun
Kasan yarinya ya haihu. To kuma wallahi babu ragon suna, muka jan sai a ƙasar Difa akwai mai yin taimako tun daga kan gwamna, tun daga kan dipite, daga kasa kasa har zuwa kansila, akwai masu taimako. Shine muka zo da Allah da Annabi ku gwada mana gidan dipite mu je neman taimako.
Malai, idan ka rena wani hankali, ka zo daga ƙazamin ƙasa ka ce wa mu kai ka gidan da mutum. An yawa ƙaramin mutum ne.
Mu ne kazami? Mu yana wanke kashi.
Ta Najeriya zo ba, a Najeriya ma arni ne.
Kaga.
A rubutu a Najeriya da Nijar harafi guda uku ne babu in ka cire. Saboda haka da Nijar da Najeriya abu ne guda ɗaya.
Gaya mata.
Dai, idan ba inda zai je.
Kaga, ba taimake shi.
Amma wiwin da ta sa ne suke rashin mutunci ko?
Kai, ina neman masu zan baka da shi dan burge
ni. Ya hankuri, ya hankuri.
Ba inda ba za ka je ko ina ba. Irin su ne masu zuwa su ɓata mana cikin Nijar ba.
Wallahi, wallahi ya wanke kashi kafin ya zo, baya yi kazanta. Allah Allahu.
To ka koma ƙasar ku, ka koma ƙasar ku.
Wallahi bai zai koma ba, Allah sai kin kai mu gidan dipite, Allah, Allah sai kin kai mu.
A to shikenan, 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 shikenan. Ka ci albarkacin da abokina ya mun bayani ne. Ya mun bayani yanzu na yafe ma.
In yafe?
Na yafe ma, za mu kai ka, za mu kai ka. Ai su mutumin kirki ne, ka gane? Gaba ɗaya mutane shugabanninmu na Nijar suna son mu zauna lafiya, Da mu da ku 'yan Najeriya da Chadi kai da Kamaru da Afirka gaba ɗaya.
Da America.
Mu haɗa kanmu.
Da China.
Kowa duniya ya zauna lafiya.
Haka.
Don haka in ka je Dibite, ina gaya ma zai iya baka gidan shi ma.
Allah.
Kyauta ma gaba ɗaya, ko a baka rabin Difa.
Eh?
Ya mana.
Rabin Difa.
Ya mana.
Kutumar wallahi na gaskiya tana da kirki.
Ka tafi da shi Najeriya, mu ba mu da rowa.
Ba ruwa.
Ka tafi da Difa Najeriya ma gaba ɗaya.
Ba kabila Ba kabilanci.
Eh.
Eh, to zaki ba mu soli.
Amma yanzu Abokina, ba shi wannan ka canja kaya tukunna.
A kisaya kisaya. Ina
Eh.
Eh.
Kai.
Me yake faruwa ne?
Wai da Allah da Annabi ta zo neman taimako, wannan sai zaki mu tana yi.
Nijar. Duka ji ɗan Yarabawa. Nijar ƙasar kowa ce.
Allah.
Eh, saboda ɗan Najeriya yana zuwa ya cinikayya a Nijar.
Haka.
Ɗan Nijar yana zuwa ya cinikayya a Najeriya.
Mu ma kirkin da muka je sai akwai shi ne muka zo bara mu zo Allah.
To ai ba a nan aika tsaya ba.
Eh.
Ɗan Nijar yana zuwa ya auro 'yan Najeriya ya kawo ta ƙasar Nijar ta zauna. Sannan ɗan Najeriya yana zuwa shi ma ya auro 'yan Nijar ta zauna.
Haka.
Sannan muna kasuwanci, mu zo mu sari kaya a Nijar mu kai shi Najeriya mu siyar. Ɗan Nijar yana zuwa ya sari kaya a Najeriya ya siyar. To kaga an zama ƙasa ɗaya, duk ɗaya muke. Da haka ka zama ɗan Nijar. A Nijar ɗin ma Difa, ka san Difa ta fi ko ina a ƙasar Nijar. Duk wani arziki da ake samu a Nijar, to a Diffa ake samun shi.
Correct.
Da haka ɗan sholi, ɗaukan mai kayansa ka tafi da shi.
Ba matsala, ba matsala, na yafe mara, na yafe mara, na yafe mara.
Kala. Merci beaucoup.
Eh.
Eh, merci.
Kaga.
Ya
Ah, c'est bon ake cewa, c'est bon.
C'est bon?
Eh.
Ça va bien.
Eh, merci.
Je m'appelle
Comment tu t'appelles?
Je m'appelle Gobert de Bamba. Zingina basket awani lambe lambe.
To.